إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To cikin yardar Allah yau za mu tashi a darasi na 33 a cikin wannan littafi mai tarin albarka na Umdatul Bayan fi ma'rifati furudul a'yan, wato sharhin nan na Muktasar na shagin malami a Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama. To idan ba manta ba, muna nan a cikin wannan babi da yake kunshe da bayani dangane da abin da ya danganci wato wankan janaba, tare kuma da sauran wanka na shari'a, musamman abin da ya shafi wankan haila da kuma wato wankan jinin biki. To a wancan makon, kamar yadda muka yi bayani kuma kamar yadda malai bayyana mana, ya yi bayani akan wannan fasali na dangane da abin da wanka ke wajaba a kansa, su ne ya kawo waɗannan guda uku: janaba, haila da kuma jinin biki ɗin, kamar yadda na yi bayani. To tare da haka, malam ya faɗa mana idan kafiri ya shigo musulunci, saboda haka to shi ma fa wannan wankan yana kansa. Akwai irin wankan da suka shafi wankan mamaci, to kuma akwai wanka na mustahabbi kamar wankan juma'a, wankan idi, wanka na ihrami da aikin haji ko umara. To haka duk waɗannan wanke-wanke akwai su, ko wankan mutumin da ya wanke gawa. Mutum da ya wanke gawa, saboda haka shi ma to zai yi wanka. To malam ya kawo mana bayani dangane da ita janabar da kuma yadda ta kasu gida biyu. Ke matuƙar mutum ya samu kansa mani ya fito masa bisa al'ada da jin daɗi, a cikin bacci ne ko a farke, da yin jima'i ne ko ba da jima'i ba, saboda haka yanke wannan fitar ruwan to sai ya wajabta masa yin wannan wato wanka. To ɓangare na biyu kuma ita ce ko da ruwan bai bayyana ba, amma an samu haɗuwar al'aura da al'aura, ma'ana namiji da mace. Saboda haka koya wannan shigar al'aurar ta faru, to saboda haka wannan ma ya wajabta wanka. Waɗannan su ne ababai guda biyu, fitar da kuma sadarwar. To abinda za mu tashi a kai na yau shi ne abinda malam zai karkare mana da shi a ƙarshen wato bayani dangane da wannan rabe-rabe ko kuma kashe-kashe na waɗannan tsari na wanka, kamar yadda ya ambata guda uku. Sai malam ya ce wa man ra'a fi manamihi ka annahu jami', duk wanda ya gani a cikin baccinsa kamar yana yin jima'i, kamar yana tarawa da iyali, amma kuma gashi mafarki ne, a cikin bacci ne. Walam yakhruj minhu maniyun, sai ya zamana bai fitar da maniyi ba, shi bai ga ruwa ba, mafarki yayi kenan. Ya tashi saboda haka kawai sai ya ga jikinsa a lalace. To da haka malai ya ce fala shay'a alaihi, wannan babu komai a kansa. In dai wannan sharaɗin kenan ba a samu fitar wannan ruwan ba, amma a zahiri gashi nan ya tabbata cewar ya yi mafarki, kuma mafarkin na saduwa ne, to amma kuma babu wani abu. To tunda babu wani abu, rashin fitar ruwan sai ya hana masa wanka. Da ya ga ruwa kenan, saboda haka wanka ya wajaba a kansa. Da haka duk wanda ya tashi ya ga ruwan nan ɗanye ne, busasshe, kamar yadda zai bayani a gaba, to saboda haka wannan wanka ya wajaba a kansa. Mala ce wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisan, duk wanda ya ga maniyi busasshe a tufarsa, ya bushe, ya dankare ne, ba dankarewa ya ba, jirwayi yayi, me yayi, saboda haka in dai har shi ne, tunda shi an wasafa shi a baya, an yi bayaninsa yanda yake, idan na mace ne ga kalarsa, idan namiji ne ga kalarsa, haka a hanci yanda za a ji shi.
Duka wannan yi bayani. Sai ya zamana ya gani gashi busasshe ne, amma la yadri, sai dai bai san mata asabahu, wai wani lokaci ne don haka ya samu wannan busasshen mani, bai san lokacin ba. To ightasala, to sai ya wanka, wa ada ma salla, sai ya mayar da abin da ya sallata min akhir naumatin nama fihi, a cikin ƙarshen baccin da ya bacci a cikinsa, cikin baccin da ya zo na ƙarshe. To saboda haka a nan ne zai yi amfani sai ya ƙirga. Ga misali, sai da ya tashi bayan sallar azahar, an yi sallar azahar, kawai sai ya ga mani busasshe a jikin tufarsa. Saboda haka kun ga wace sallah ce ta ƙarshe? Ta azahar. To da haka ita ce sai ya gani, to saboda haka zai rama sallar azahar, wannan sallar azahar zai mayar da ita. Idan bayan sallar asuba ne kafin azahar, saboda haka sai ya gani, zai rama sallar asuba. Amma sai ya zamana cewar shi yanzu ya bai yi bacci bayan sallar asuba ba, bayan bai yi bacci bayan sallar asuba ba, kuma sai ya zamana bayan sallar ka abannan da asuba, bayan sallar asuba kai ya riga ya yi bacci. Da haka amma da sallar azahar bai yi bacci ba. To a taƙaice wanne zai yi? Kun ga sallar asuba ita ce zai mayar da ita. To yanda lissafin yake, duk sallar da ya zama na ci ce ta ƙarshe, to sai a auna daga wannan lokacin. To don haka za a mayar da wannan sallar, sai a mayar da ita. Amma kamar ita asubahi, ya tashi shi dai bai kwanta ba, kuma azahar ta yi, saboda haka sai ya zo sai ya kwanta, don haka ya bacci bayan sallar azahar. To don haka sai kuma ya zo mana cewar ya yi baccin kuma ya samu wannan mafarki, ya samu wannan, to Allah ya tsare. Sai ya zama ya samu wannan fitar mani ko ya ga busasshen mani, saboda haka a jikinsa. To don haka zai yi ƙoƙarin ya rama waɗannan sallolin da ya tabbatar da cewa wato a ƙarshe ya yi su. Ma'ana dai a kore abin da yake ba zai zama na cewar akwai matsala ba, kada mutum ya bar baya da ƙura. Wannan ita ce ma'ana, kar ya zama na cewar ya bar wata sallah alhali yana cikin janaba, tunda ita janaban nan dole a yi ƙoƙari a tsarkaka daga kanta. Idan muka duba kamar yadda malam tuni dai ya faɗa mana, a shari'ance wannan wankan shine zai baka cikakkiyar tsafta, ka fita daga cikin matsala. Kar ya zamanto cewar ka zauna da datti ba kai wanka ba, baka samu mafita ba, a to wannan matsala ce. To shi ko kun ga wankan ai a shari'ance ya ce ta'amimul badani bil ma, shine mutum ya game jikinsa da ruwa gaba ɗaya, ko ina mutum ya wanke, don haka jikin nan ya samu ya jika da ruwa. Au istimalu ma'an tahuran fi jami'il badan, ko kuma mutum ya yi amfani da ruwa mai tsarki a dukkanin jiki, ala sifatin makhsusa, a bisa siffa wanda yake keɓantacce kamar yadda aka tsara, tunda za a zo ga farillai, ga sunnoni, ga mustahabbai, ya ake bi, ya za a yi wannan wanka. To saboda haka za a yi ne a bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ya ce ala wajhil ta'abbud lillahi subhana, ta bisa fuska ta bautar Allah madaukakin sarki. To wanda ku dama wankan ne ya hau kansa shine wanda Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, in dai kun kasance cikin janaba, to saboda haka ku je ku yi wanka. Ma'ana shine ku tsarkaka, ku wanke wannan janaba da take tare da ku, shi ake buƙata. To daga sharhin da malam yayi ya ce qad taqaddama qariban, hakika ya gabata nan kusa ba da jimawa ba, alkalamu ala hadhihi almas'ala, magana akan wannan mas'ala ta maganar wato abin da zai iya janyo wanka, da kuma magana musamman akan Wannan babi shine batun maganar janaba. Domin ita janabar ita ta dunkule kalolin jinsi guda biyu ko namiji da mace duka. Amma namiji ai baya haila, namiji baya haihuwa. Saboda haka ban ji wai ba ana nufin baya haihuwa, ma'ana baya ɗaukan ciki, ba shi ke ɗaukan ciki har kuma ya haife ba. Mace take ɗaukan ciki, saboda haka bayan wannan haihuwar to kun ga ana samun biki. Wannan biki shine jinin haihuwa da yake zuwa, to yana hana ta sallah, kuma yana hana ta yin azumi, yana hana ta zakkewa wato miji. To don haka wannan abin da ya game mutane guda biyu, namiji da mace ga baki ɗaya, to mala ya ce ai mas'ala ce wadda mun karanta ta wato a baya, kamar yadda bayani ya gabata ne a wancan satin. To don haka sai ya ce mu sani wa anna lil muhtalimi, shi game da wanda yake mafarki ne, domin wanda zai samu jikinsa ko da wannan ko kuma a'a jikinsa da busasshen mani, kun ga watakila a mafarki ne, zai iya faruwa a ido biyu ma ya taɓa jikinsa amma bai sani ba. Da kuma wancan mafarki a cikin lokacin da kamar akwai saduwar, yana saduwa, to wannan to ya ce lallai shi mai wannan mafarki to yana da halayya da zai kula da su. Idza aqla shiqasatan wa lam yakhruj minhu mani, idan ya lura da yanda abun ya taho, ya yi bacci don haka amma babu mani tare da shi, fala ghusla alaihi bi ittifaq, ce wannan babu wanka a kansa a ittifaqin da malamai suka yi, shi ba zai wanka ba. Shine kamar yadda aka yi bayani a baya, tunda ya zama na cewar bai fitar da maniyi ba, amma gashi ya yi saduwa, to don haka wannan wankan ba zai yi shi ba. To shine malai ya ce huwa maradul musannaf, wannan fa ita ce abin da shi mai wallafa yake magana bi qaulihi, da faɗansa cewa fala shay'a alaihi, babu komai a kansa. Ci babu komai akan nan nasa manufa kenan. Kenan me ba zai wanka ba, ba zai wanka ba tunda dai ya zama na cewar bai ga wannan ruwan ba. To idan ko da a zaune yake a haka ɗan shiru kamar gyangyaɗi yake kamar dai, to kuma sai ya mafarki, ya mafarki a wannan ɗan zaman da ya yi, amma babu komai a jikinsa, don haka ba zai wanka ba. Amma ya lura da in har ya zo ya kama jikinsa, ko da shi da kansa ne, ko kuma wani tunani, ko kuma ya zama ne ya zo ya ɗauki kallo yana yi, ko a'a ƙiri-ƙiri mata na wucewa saboda haka ya zuba musu ido, ko kuma mace ta zuba maza ido, saboda haka har kuma wannan jin daɗin ya janyo har maniyin ya fita, to sai ta yi wanka. Akwai waɗanda sai su ce wai a'a, wai ai wankan sai waɗanda suke da aure. Wani ce a'a, ai wanka sai dai waɗanda in bariki suka yi. Kun ga kenan zane ya je yi. Wannan dai shirme ne. Karatun shi za mu kalla, me aka faɗa ɗin nan dai a baya. Magana nan da aka yi a baya ta cewa wanda idan ya zamana ya ga fitar mani ko kuma saduwa al'aura guda biyu ko, to kun ga wannan magana ta riga ta ƙare. Lallai mu kiyaye da waɗannan abubuwa guda biyu. Saboda haka masu istimna'i, wanda ya je istimna'i ya je yana zina da hannu ko da katifa ko da bango ko ya bi dabba, to wannan dak sai ya yi wanka, sai ya wanka. Musamman ma masu bin dabbobi, Allah ya sauwaƙe. To wannan duk fitina ce. Ya bi dabba, don haka in ya zo wannan ko ya fitar da mani ko ya fitar da mani ba, to inda ya sanya al'aurarsa a jiki, to saboda haka sai ya zo sai ya yi wannan wanka. To da haka sai a kiyaye. Wannan kenan ko da aure ko babu aure. Ce man wajada fi thawbihi maniyan yabisan. To haka maganar malam ya ce sai mu lura da tambihin da yake ciki. Wanda a jikin tufarsa ya samu wannan maniyin, wato yana busasshe, wata haqqaqa annahu maniyun, Ya haƙƙaƙe, ya tabbatar cewa wannan maniyyi ne tabbas. Fa innal ghusla yajibu alaihi bila khilaf. To wannan wanka ya wajaba a kansa ba tare da wani saɓani ba. Inda ya haƙƙaƙe, in har ya haƙƙaƙe ya gani gashi ƙarara, ha, wannan ai maniyyi ne a jikinsa. To kuma shi da bai wanka ba, amma yanzu gashi ya gan shi, ce to wanka sai ya yi wanka. Sannan wa'idu ma salla bihi, sannan kuma ya maida abin da ya sallata min akhir nawmatin namaha fihi, a ƙarshen baccin da yayi bacci a cikinsa. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kai ba tare da wani jani'in jaka ba dangane da abin da ya shafi wato abin da ya shafi wanka irin wannan. To duka da yake ba za mu samu dama har mu ce mu je mu faɗa sabon fasali ba, gara mu bari insha Allahu ta'ala a karatu na gaba to sai mu ɗora. To abin da yake ƙarƙashin wannan bayanai da malam ya gabatar da yawa yawa, kamar yadda na faɗa mana a wancan makon, matasa 'yan mata sun kasa fahimtar wannan karatun, wanda karatu ne da ya kamata yanzu kamar yadda muke magana a je a buɗe islamiyya ko a shiga islamiyya ko a koma makarantu na soraye, to lallai ya zamanto wajibi. Bai kamata wanda yake baligi, kamar yadda malam a bayaninsa tun farko, bayanin nan dai da baligi yake, wanda ya riga ya wuce shekarar balaga, ai shi tunda ya keto wannan tsari na balaga tuni ya riga ya san waɗannan abubuwa. Amma ana samun kwaribi da wannan kwamacala sai a zo shekara da shekaru. Yanzu kamar yadda wata ƙissa na wata baiwar Allah ta yi aure kuma ta daɗe da wannan mijin, amma sai sanadi ya kawo rabuwar aurensu. Da sanadi ya zo na rabuwar aure, ta je kuma sai ta auri wani mutum daban. Da ta auri wannan mutumin daban, sai ya mata magana akan abin da ya shafi wanka bayan saduwa. Sai ta ce ai ta ba zina ta yi ba. Ba zina ta yi ba, eh, ha, sai mata bayani. To ashe wannan ya gwada duk yawan shekarun da ta yi a wancan gidan, saboda haka tana cikin janaba kenan. To akwai waɗanda suke da wannan gurguwar fahimtar, wanda kuma babu abin da yake janyo irin wannan sai rashin zuwa makaranta. In mutum ya ƙi zuwa makaranta, saboda haka ba zai sani ba. To shi yasa karatun yana da nauyi, amma dole a cire wannan kunyar, saboda me? Inna Allah la yastahi min al-haq. Allah baya jin kunyar gaskiya. Dan haka tsarinsa ne, abin da ya zo da shi ne ya kuma bayyana haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar da shi ga yanda yake. Kuma wajibi ne mutum ya koya ya sani tun da farko, ya sani. In ba haka ba, ka je ka cakuɗa lamarin, sannan kuma ka zo ka ke ta ibada, to wannan za ka samar wa kanka da matsala. Mutum zai samar kansa da matsala. Don haka babu kyau mu kula sosai da sosai a domin gyaran ibadarmu, domin gyaran ibadarmu. Haka in ma mace ce ɗin, kar ta yi wasa har a ce ta je ta yi aure amma bata san abin da ya danganci irin wannan hukuncin ba. Wani hukunci ne yake cikin yanzu idan ta samu kanta a haka, a lokacin bacci ne, a farke ne, a ita da kanta ta ja ma kanta, ko kuma yaya ne? Hoton da yanzu wani wai dan yana kallon bulofin, Allah ya sauwaƙe, ya zauna ya zuba masa ido, saboda haka shikenan har ya mani shi fa yanzu a hukuncinsa kawai ba komai a kansa. An masa magana sai ya ce a to ai shi ya bai yi zina ba. To ba maganar ka yi zina ba ne, maganar me ya kai ka wannan kalle kallon har ka je ka fitar da mani. Tun da ka je ka fitar da mani, to magana ta kare. Saboda haka sai ka yi wanka. Maganin duk waɗannan abubuwan shine mutum ya rintsar da idonsa. Idan mutum yana da ƙarfin sha'awa, me ya kamata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkum alba'ata, sai ya ce fala tazawwaj. Duk wanda Allah ya sa yake da mallakar abin da zai iya kula da gida, yana da sana'a kuma yana da ƙarfi, kamar yadda Malam Yahya Nawawi yake faɗa cewar idan ya zama yana da quwwatul jima', yana da ƙarfin saduwar auren, to don haka ya yi aure kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yawwa, fa innahu aghaddu lil basar. Wannan ya fi rantsar da ido. In kana da iyali, saboda haka ba za ka zauna kana ta wannan kalle kallon sakarcin ba. Yanzu ko abu ya zama to ruwan dare, Kamar yadda kwanan nan kullum muke ta faɗa, da harkar TikTok ɗin da wanda ma ba TikTok ɗin ba, duk dai abin da ya danganci wannan social media ɗin. To wannan alfashar da ake ta fitarwa wanda yake babu kyau, ya kamata kunya ta dinga yin tasiri. Kunya ta dinga tasiri cikin al'amuranmu. Mai kunya duk ba zai dinga irin waɗannan abubuwan ba, zai kiyaye mutuncinsa, zai kiyaye mutuncin gidansu, zai kiyaye mutuncin musuluncin nan. Saboda kana musulmi za a ga sunanka ƙarara, ga ka Bahaushe rangadadau, mace Bahaushiya baliga, amma za ta iya fitowa ta sakin baki, ta zubar da mutuncinta, ta zubar da mutuncin ƙabilarta, ta zubar da mutuncin gidansu. Duk tunda mutum hotonsa ne fa zai ɗauko fa ya fito da shi. Wannan ne kuma yasa nake ta kira ga su matasanmu waɗanda yake suke kan tarbiyya da kunya da mutunci, kada ku bar waɗanda ya zamana cewar ba su da aiki sai irin wancan ƙoƙarin rusa tarbiyya da rusa kunya ɗin, to kar ku bar su sai ta abin da suke so, ba wai rigima ko wata hayaniya ba, a'a, masu kunya da mutunci ko kuma ku zo ku yi ta gyara abu. Su abin da suke so a bar fitsara, a yi ta fitsara. To ku kuma sai ku yi ƙoƙari ku zo ku yi ta sanya abin da zai kawo duniya ta fahimci cewar waɗancan tsirarru ne, marasa gaskiya ne. Tunda yanzu kamar unguwa ce, a unguwarku idan kun kai ku 1000 ko ku 2000, sai ka tarar da fitsararru marasa albarka ba za su fi su 20. Dududu ma a ba su lambar da sun kai su 100. Amma wallahi in kuka yi shiru kuka ƙyale, to amansu za a yi ta ji, kuma sai a ɗauka su ma mutanen arziki ne, ko abin da suke yi daidai ne. To kuma sun ɓata sunan ku ku 1900. Da haka dole ku yaƙe su ta hanyar nuna waɗannan lafazan nasu ba lafazi ne na mutunci ba, ba lafazi ne na kirki ba. A fito a yi gwagwarmaya, a fito a faɗi gaskiya, a fito a wa'azantar, kuma yawan wannan wa'azin shine zai kawo alkhairi. Saboda in ana gaya mutane gaskiya, ana isar da saƙon Allah, ba ruwanka da wacin cirundo ko likin da za a zo a yi ko commenting da za a yi, ina ruwanka da wani comment ko wani menene. Ana karantawa, ana karanta sarai kawai, illa iyaka an ƙi wai a ba abun muhimmanci ne. Tunda in mace za ta zo ta saka kwanon tuwo yanzu kawai kwanon ɗumame, mutum 100 ko 500 sai sun yi magana, a ni ma zan ci, a aiko mun ko ai kaza. To amma shi ko wannan zai ce, ya ku al'ummar manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gayyatar ku, yana kiran ku da ku riƙe sunnarsa hannu biyu. To da a nan sai wannan ya zo ya ce wannan magana taka gaskiya ce, wannan haƙiƙa muna tare da manzon Allah, a tabbas mu kan za mu ɗabbaka sunna, a mu duk akan sunnar ma'aiki, ga za a yi ta kawo maganganu. To amma ko uffa saboda haka ba zai ce ba, saboda me? Saboda ba irin wancan abin ba ne. Wannan ma ya sa wasu matan suke taɓara su yadda suke so, saboda me? Ana ta yaɓe raɓari. Ita ta zo ta yi alfasha, masu taimaka mata sun zo, ko shi shaki ya zo ya alfasha, masu taimaka masa sun zo sun masa ruddugo. To kun ga babu kyau. Kuma wannan abin har ya kaya yanzu ƙiri-ƙiri, mutum yana zaune sai a shirya masa tsarin TikTok. Kawai kana zaune sai a firgita ka, sai ka fita a guje. Da ya fita a gujen nan shikenan sai a ɗauka, kuma sai a zo sai a saka, kuma sai a yi ta maka dariya. Gani? To kai a ta cin zarafin mutane, kun ga babu kyau. Eh, don haka a yaɗa addini, a nusar da addini, musamman waɗannan abubuwan na faɗa mana da yawa maza da mata wallahi haka suke zama cikin wannan ƙazantar, cikin wannan daudar. To da haka insha Allah za mu ci gaba da bayani akan wannan abin da malam ya kawo. To kuma sai mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun ɗauka, mun yi ƙoƙari mun ɗabbaka, sannan mun aiwatar da izinin Allah. To Allah ta'ala ya sa mu dace duniya da lahira. To duk wani abin da yake inda ya danganci shari'a, to ita shari'a ba a yi mata wasa, shari'a ba a yi mata ganganci, ba za ka tsallake ba, ba kuma za ka koma mata gefe ba. Abin da ake so a shari'ance shine mai shari'a ta yi magana mai tabbatar, to ka ɗauka ka yi, ka ɗauka ka yi. Ba ma kamar wannan abin da ya shafi gyaran ibada. Ibadar ba za ta karɓu ba ne, ibadar ba za ta yi ba, dole sai da me?
Sai dai da wannan tsarkin, sai da tsarki, alwala, tsarkakewa, ko kuma yin tsarki na kari, ko tsarkin kari, tsarkin dauɗa, da ana buƙatar wato jiki ya zamana ya samu tsafta. Sannan wani abu da za mu lura da shi shine game da ɓangaren mata. Mata su gane, idan irin wannan ya faru a harka ta janaba, to wata za ta yi tambaya ta ce wai sai ta tsefe gashin kanta ne? A'a, wannan a janibin al'ada tasu ta wata-wata, kamar a haila ko kuma a nifasi, jinin biƙin nan, to a nan ne ake buƙatar saboda haka mace ta kunce kanta. Wannan za ta kunce kai domin ta wanke gabaki ɗaya. Komin yawan gashinta, komin yawan gashinta a janaba, saboda haka ba za ta kunce wannan kan ba, illa iyaka ta kamfaci ruwa sau uku ta tabbatar ta jiƙa kanta. Wannan insha Allahu bayani zai zo wataƙila a ƙarshen kashe-kashen waɗannan farillai da sunnoni da mustahabbai. To wajen khulasatul kalam, to za mu zo da shi in Allah ya so ya yarda, a dangane da abin da ya shafi abin da ya gudana. To duba da yanayi na lokaci, za mu kwana a nan, sai Allah ta'ala ya kai mu kuma darasi na gaba, sai mu tashi akan darasi na 34 cikin yardar Allah. Wanda na faɗa daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, wanda kuma na kuskure ina roƙon Ubangiji afuwa da gafara da rangwame. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa a yi zaɓuɓɓuka lafiya. Allah ya ba mu shugabanni masu tausayi, masu amana. Allah ta'ala, duk wata fitina kawo mana da ita, ka ba mu ikon cinye dukkanin jarabawoyin da muke fuskanta a cikin wannan rayuwa tamu. To sai Allah ta'ala ya kai mu. Akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.